Idan ba a manta ba, mun tsaya ne darasin da ya wuce ƙarshen aya ta 152. Yau za mu tashi farkon a 153. Yau za mu tashi farkon aya ta 154. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Ubangiji ya ce summa ataina Musa alkitaba, baiwa Musa alaihi salam littafi, shine littafin at-taura da aka saukar masa. Tamaman ala allazi ahsana, wato tamaman littafin da yake cikakke ta fuskar abin da ya kunsa na ma'anoni, umarni ko hani wanda mutane suke da buƙata a daidai wancan lokaci, ya amsa buƙatar mutanen da aka saukarwa. Ala allazi ahsana, wato bisa ga dukkan mutumin da yake son yin ihsani, wa tafsilan li kulli shay, sannan kuma littafi ne da ya shafi bayanin komai filla filla, daki daki, kamar da Allah ce wa katabna lahu fil alwah min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay fakhudha bi quwwatin wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqina. Wato mun rubuta masa duk abin da yake buƙata a cikin attaura, cikin littattafai na attaura, don ya zanto bayani filla filla, daki daki na dukkan abin da ya shafi dokoki na ibada, ma'amalolin rayuwa waɗanda suka dace da wancan zamani. Da haka ya ce fa khudha bi quwwa, ka riƙe wannan abin da aka maka wahayinsa da gaske, da ƙwazo da himma. Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, ka umarci mutanenka kuma su yi riko da mafi kyawun abin da ke ciki na hukunce hukunce. Shine na Allah ce summa ataina Musa alkitaba tamaman ala allazi ahsana wa tafsilan likulli shay wa hudan wa rahma. Kuma littafin an saukar da shi domin ya zanto shiriya, wa rahma kuma ya zanto rahma, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, ko sa zanto bi liqa'i rabbihim, dangane da haɗuwa da ubangijinsu, yu'minuna, suna masu yin imani, ko domin su zanto masu imani da haɗuwa da ubangijinsu. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Wa hadha ismul ishara a nan yana nuni ne zuwa ga alqur'ani. Wa hadha, wannan alqur'ani ko da ake karantar da ku, kitabun, littafi ne, anzalnahu, da muka saukar da shi, mubarakun, mai cike da albarka. Yana daga cikin albarkarsa karanta harafi ɗaya daga cikinsa ya ba mutum lada 10. Sannan yana daga cikin albarkarsa shiryar da mutane da yake zuwa ga tafarki madaidaici, da fitar da su da yake daga duhu na jahilci da duhu na kafirci ko bijirewa. Yana daga cikin albarkarsa kasancewarsa shine mafificin littafi da aka taba saukarwa a bankasa. Anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, dan haka sai ku bi shi, shi wannan alqur'ani, ta hanyar imani da shi da bin abin da ya ce da hannuwa daga abin da ya hana. Wattaqu, kuma ku tsoraci Allah ta'ala, ku zanto masu takawa, la'allakum turhamun, ko a jikanku a sa ku cikin waɗanda za a yi wa rahama. Yaso da dama a cikin alqur'ani mai girma akan kawo kissar Annabi Musa ko abin da ya shafi abin da aka saukarwa Annabi Musa, sai kuma abi bayansa da abin da aka saukarwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na alqur'ani, ko a kawo abin da ya shafi alqur'ani sannan a kawo abin da ya shafi Annabi Musa alaihi salam, tare da cewa akwai bambancin lokaci mai nisan gaske tsakanin shuɗewar Annabi Musa kafin zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kila inda annabi Isa ne haka ta faru gare shi, ba fahimci cewa kusancin zamanin da ke tsakaninsu ne yasa sai a ambaci annabi Isa sai kuma a ambaci annabi Muhammad, domin bayan shuɗewar annabi Isa alaihi salam babu wani annabi da ya zo bayansa sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Annabi Musa ko bayan shuɗewarsa annabi Dawud ya zo ya wuce, Annabi Sulaiman ya zo ya wuce, annabi Isa da dai annabawa masu yawa. Amma tare da haka sai Sai ake haɗa su da juna. Yanzu a nan Allah ce summa atayna Musa alkitaba, mun baiwa Annabi Musa littafi. Sai kuma ya ce wa hadha kitabun anzalnahu, wannan alqur'ani ko mun saukar da shi ne mubarakun mai albarka. Kawai sai a kulla alaka tsakanin at-taura da kuma alqur'ani mai girma. Kamar yadda a cikin wannan surar da a baya muka karanta, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qul illahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqun alladhi bayna yadayhi. Kaga nan ma an yi maganar Annabi Musa ne, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, waye ya saukar da littafin da aka yi wa Annabi Musa, wanda Annabi Musa ya zo da shi nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa. Ana gama sai aka ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi. Kaga magana alqur'ani ne. Haka a cikin suratul Ahqaf bayan Ubangiji ta'ala ce wa in sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Aljanu ma da suka koma wajen mutanensu suka ce ya qaumana, ya ku mutanenmu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, lalle mun ji wani littafi da aka saukar bayan shuɗewar Annabi Musa alaihi salam. Allah ɗauke ledan nan mana. Musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. To wannan malamai suka ce saboda akwai kamanceceniya tsakanin littafin attaura da kuma alkur'ani mai girma. Idan an ce kama da juna tsakanin waɗannan littattafai guda biyu, baya nufin kama da juna cikin kowane irin al'amari, a'a, kama da juna cikin waɗansu al'amura. Akwai dokoki da attaura ta kunsa, irinsu kuma alkur'ani ya kunshe su. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da waɗansu Yahudawa mace da namiji suka yi zina a lokacin manzan Allah, aka ce su zo wajen manzan Allah, manzan Allah ya musu hukunci. Da suka zo manzan Allah zai musu hukunci, sai suka ce su dai sai dai a musu hukunci da littafin su. Sai aka ce ku kawo littafin naku mana. Ashe irin abin da alqur'ani ya kunsa na cewa idan mutumin da ya taɓa yin aure ya yi zina mace ko namiji hukuncin su shine a jefe, irin wannan hukuncin kuma shine littafin at-taura ta kunsa. Lokacin da aka zo za a karanta, sai ɗaya daga cikin su ya sa ɗan yatsa ya dafe daidai ayar da take magana akan wannan, har sai da wato ainihin Abdullahi bin Sallam ya ture hannunsa, da aka karanta sai gashi hukuncin daidai yadda yake a cikin wato ainihin Alqur'ani. Allah ce qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, ku zo da at-taura din mana karanta inda gaske ne cewa wato ainihin ku masu aiki da ita ne. Abin da ta kunsa na hukunci shi Alqur'ani ya kunsa. A taƙaice dai akan ambaci Annabi Musa alaihi salam ko littafin sa at-taura, bayan sa kuma sai a ambaci Alqur'ani, tare da cewa zamanin bai haɗu da juna ba, akwai waɗansu annaba sun shiga tsakani dan saboda kamanceceniyar da ke cikin attaura da kuma da ke cikin alkur'ani mai girma. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anar wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Sai Allah ce mi
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Lafazin an taqulu yana da alaka ne da faɗin Allah ta'ala wa haza kitabun anzalnahu, wato wannan littafi ne da muka saukar da shi mai cike da albarka. An taqulu inna ma unzila alaina alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, dan kar ku zo kuna cewa ai an saukar da littafi ne kadai akan waɗansu al'umma guda biyu kafin mu. Yahudu an saukar musu da attaura, Kirista an saukar musu da Linjila ko kuma Nasara an saukar musu da Linjila. Gudun kar ku faɗi haka ku ce yaya ba a ba ku littafi ba irin yadda aka baiwa ta'ifatayn min qablina, tawaga biyu kafin ku, shi yasa sai Allah ya saukar da Alqur'ani akan ku. Domin inda ba a saukar da Alqur'ani ba, da mutane sai suna cewa inna ma unzila kitabu, sanadai kadai an saukar da littafi ne ala ta'ifatayn min qablina, kan waɗansu al'umma biyu kafin mu, sune Yahudu da Nasara. Wa in kunna, kuma lalle mu mun kasance an dirasatihim, dangane da iya karanta littafin su, la ghafilina, mu gafalallu ne, bamu san yadda ake karanta littafin at-Taura ba tunda ba yaran mu bane ba, bamu san yadda ake karanta Linjila ba tunda ba yaran mu bane. Da haka yaya za a tilasta mu yin aiki da littafin da aka saukar da ba da yaran mu ba, bamu san me yace ayi ba, bamu san me yace a bari ba. Gudun kada mutanen Makka su faɗi wannan, ko dan a toshe musu ƙofar faɗin wannan, sai aka saukar da Alqur'ani. Alqur'ani kan su aka saukarwa, ba Yahudu ko Nasara ba. Alqur'ani kuma da yaran su ne na Larabci, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Da haka ba su da wata hujja da za su faɗa. Aw taqulu, ko kuma su zo suna cewa law anna unzila alal kitab, da a ce mu aka saukarwa littafi ba Yahudu ba, ba Nasara ba, lakunna ahada minhum, to da mun zanto shiryayyu sama da su. Wato da ba a saukarwa da mutanen Makka littafi, kila da sun sami ta cewa, da sun samu bakin magana su ce yo ai mu ba da a ce mu aka saukarwa a Taura da mun yi aiki da ita, da mu aka saukarwa Linjila da mun yi aiki da ita, ina ma mu aka baiwa littafi irin yadda aka basu, ai da mun samu tsayuwa akan shiriya da kimtsuwa a cikin rayuwar mu sama da su yadda suke. Shine ma'anar la kunna ahada minhum. Gudun kar su faɗa haka ko dan toshe ƙofar faɗin hakan, sai aka saukar da Alqur'ani. Yanzu babu sauran wannan hanzarin kenan. Ubangiji ta'ala ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, a yanzu kun hujja ta riga ta zo muku daga wajen Ubangijinku, wa hudan wa rahma, da shiriya da kuma rahama. Alqur'ani hujja ne, Alqur'ani kuma shiriya ne, Alqur'ani kuma rahama ne ga dukkan mutumin da ya bi shi imani da shi. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llah, ba mafi zalunci a ban kasa sama da wanda ya karyata ayoyin Ubangiji da aka saukar masa, wa sadafa anha, ya kawar da kai bai yi imani da su ba, ballantana ya aiki da su. Sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina, da sannu za mu yi sakamako ga waɗanda suke kaucewa ayoyinmu, sakamakon da za mu yi musu nasu al'azabi, munin azaba, bima kanu yasdifun, saboda abin da suke na kaucewa ayoyinmu din. Ma'ana ba mafi zalunci a ban kasa sama da wanda za a karantar da shi aya ta Alqur'ani, a isar masa da wani wahayi na ubangijinsa, amma ƙarshe sai ya kareta wannan wahayin. Wannan duk a ban kasa ba wanda ya fi shi zalunci. Da haka ire-iren waɗannan Allah ce za mu yi musu sakamako na mummunan azaba saboda yadda suka rinka kawar da kai idan an saukar musu da wahayi ba sa aiki da shi. Sai Allah ce
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Ubangiji ce hal yanzuruna, shin akwai abin da suke jira ne su kafirai? Abin nufi babu abin da suke jira illa an ta'tiyahumul mala'ika, sai dai mala'iku su zo musu, aw ya'tiya rabbuka, ko kuma Ubangijinka ya zo musu, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko wani sashi na ayoyin Ubangijinka ya zo musu. Ma'ana tunda dai suka kafirce, zaman da suke na duniya ba zama ne na dawwama ba, ba zama ne na dindindin ba. Ɗaya daga cikin al'amuran nan suke jira, mala'iku su zo don karɓar rayuwarsu, ko kuma Ubangiji ya zo, wato shine zuwan ranar tashin kiyama, wato waja rabbuka wal malaku saffan saffa kenan. Aw ya'ti ba'du ayati rabbik, ko wani sashi na ayoyin Ubangiji ya zo, su ne manya-manyan ayoyi ko alamomi da ke nuna kusantowar ranar tashin kiyama. Abinda dai ayar take nufi, duk waɗanda suka kafirce wa Ubangiji, duk da Allah ya ba su lafiya, ya ba su wadatan arziki, ya ba su iyali, ya ba su kwanciyar hankali da walwala yadda suke gani a rayuwar duniya, to zaman da suke na duniya zama ne na jiran ɗaya Daga waɗannan al'amura guda uku, ko dai zuwan mala'iku da azaba, ko don karɓar rayuwarsu, ɗaya kenan, ko kuma zuwan Ubangiji. Idan an ce zuwan Ubangiji shine zuwan ranar tashin kiyama. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'u al-umur. Ko kuma zuwan wata alama daga cikin manyan alamomi na tashin kiyama, shine wato ba'du ayati rabbika kenan, wani sashi na ayoyin Ubangiji. Idan an ce aya a nan ana nufin alama daga cikin alamomin tashin kiyama. Sai Allah ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da wani sashi wani ɓangare na ayoyin Ubangiji zai zo, la yanfa'u nafsan imanuha, imanin rai ba zai mata amfani ba, lam takun amanat min qablu, irin ran da bata riga ta yi imani ba a da, au kasabat fi imaniha khaira, ko ran da ta yi imani amma bata yi ayyuka na alkhairi a cikin rayuwarta ba. Ranar da duk wata aya cikin manya-manyan ayoyi suka zo, to a wannan ranar wanda bai yi imani ba sai a rannan imaninsa ba zai amfane shi ba, ko wanda ya yi imani amma bai yi aiki na gari ba sai a rannan zai fara aiki na gari, shi ma aikinsa ba zai amfane shi ba. Ranar da wata daga cikin ayoyi suka zo ko alama cikin alamomi suka zo. To wannan alama kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari shine hudowar rana wato ainihin ta yamma. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la taqumu sa'atu hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Kiyama ba za ta tsaya ba har sai rana ta hudo ta yamma a maimakon ta gabas. Fa iza tala'at wa ra'aha an-nas amanu ajma'un. Yayin da rana ta hudo ta yamma mutane suka wayi gari suka gani, kowa sai ya yi imani, da Bayahude da Kirista da Bamajuse da kowane fanɗararre, kowane lalatacce a ranar sai furta kalmar shahada cewa ashe dai maganin kiyamar gaske ce, domin ga ɗaya daga cikin alamomin zuwan kiyaman yanzu ya tabbata. Mun saba rana kullum ta gabas, yau kuma ta fito ta yamma, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad, kowa sai ya imani a ranar, ba wanda zai rage bai imani ba. Wa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Manzo Allah ce ayya, wannan kuma lokaci ne wanda imani ba zai amfani rai ba ko ta yi imani din. Duk wanda bai imani ba har sai da ya ga rana ta hudo ta yamma, to imaninsa ba zai amfani ba, babu yanda za a yi imanin sai masa amfani. Kaga wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Wani hadisin daban da ke cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce salasun idza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ababe guda uku idan suka faru to rai imanin da za ta yi ba zai amfane ta ba, matuƙar dai ba ta yi imani ba sai da ɗaya daga cikin ababen nan guda uku ya zo ko kuma suka zo gaba ɗaya. Sannan dukkan mutumin da ya yi imani bai taɓa yin aiki na gari ba sai da ɗaya daga cikin ababen nan guda uku suka faru sannan ya ce zai aiki na gari, shi ma aikinsa na gari ɗin ba zai amfani shi ba, ya da lada a kai. Abu na farko, tulu'u shamsu min magharibiha, hudowar rana ta yamma. Abu na biyu, ad-dajjal, bayyanan dujal. Abu na uku, dabbatul ardi, wata dabba da za ta hudo cikin ƙasa tana yi wa mutane magana suna ji, kamar yadda suratul naml ta ba da bayani, wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. To in ɗaya daga cikin wannan suka faru, imani ba zai wa mutum amfani ba, ko kuma aiki na gari da mutum bai taɓa yi ba sai a rannan shi ma ba zai masa amfani ba. Kaga wannan hadisi shi ma duk yana taimakawa wajen fassara wannan aya. A wani hadisin daban da Muslim ya ruwaito, manzo Allah ce man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi. Dukan mutumin da ya ci nasarar tuba daga miyagun ayyukansa kafin hudowar rana ta yamma, to Allah zai karɓi tubansa. Amma dukkan mutumin da bai tuba ba sai bayan rana ta hudo ta yamma, to tubansa ba zai masa amfani ba, ba za a yafe masa kurakuransa ba, sai an kama shi da su a ranar tashin kiyama. To da haka dai abin da ake nufi ba'du ayati rabbika shine wato wannan abin da muka ambata, yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sai Allah ce qul intaziru inna muntazirun, sai da su intaziru, ku yi zaman jira na zuwan wannan rana din ta tashin kiyama ko zuwan wata rana ta alama daga cikin alamominta, inna muntazirun, mu ma mummune muna nan zaman jira.
Ma'ana mu mun yi imani da waɗannan al'amura, ko muna da kyakkyawan imanin da muke sa ran duk abin da ake jin tsoro na idan wancan ya faru ba zai same mu ba, amma ku da kuka kareta ko kuma ku jira za ku ga abin da ake faɗa muku ba ku yadda ba, za ku ga ya faru a gaban idanku. Shine ma'anar qul intaziru inna muntazirun. Sai Allah ce mi.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Ubangiji ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a, lalle waɗanda suka rarraba addinin su suka kasance ƙungiyoyi daban-daban, masu husuma da juna, masu gaba da juna, lasta minhum fi shay, kai baka tare da su. Abinda suka yi na rarraba kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kalmar shahada ta zo don ta haɗa kan mutane, bayan alƙur'anin da aka saukar da hadisai na manzon Allah an saukar da su ne don su haɗa kan mutane, sai wani ya zo saboda son zuciya ya ɗauki wani ɓangare na al'umma ya ɗora su kan wata manufa daban, wancan ma ya zo ya ɗora su kan wata manufa, suka rarraba kan mutane don cimma waɗansu manufofi nasu, ko na siyasa ko na addini ko na duniya, ba wai don Allah ba. Masu irin wannan ɗabi'a lasta minhum fi shay'in, kai kan baka tare da su. Innama amruhum ila Allah, al'amarin su yana wurin Allah ta'ala. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Allah zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Abinda wannan aya take nunawa zargi ga dukkan mutanen da suke ƙoƙarin raba kan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan cimma waɗansu manufofi nasu na karan kawunansu, ba dan manufa ta addini ba, ba dan manufa ta karantarwa da wa'azantarwa ba, kawai sai dan mutum shi ya sami magoya baya ko ya sami tilin mabiya, ya zo ya zama sanadiyar rarrabuwar kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma ya faɗakar abin da ke nuna annabtarsa, ya ba da labarin cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Cikin ku dukkan wanda ya rayu rayuwa mai tsawo to zai ga saɓani mai yawa, zai ga saɓani na mutane, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To in kun ga saɓani na mutane ya za ku yi? An riga an samu saɓani mai yawa, malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Manzo Allah bai bar mu cikin duhu ba dan kar mu zauna cikin dimuwa, sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Manzo Allah ke cewa idan an samu wannan saɓani mai yawa to ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar halifofina masu shiryarwa kuma shiryayyu. Lallai ku kiyayi fararrun al'amura, bid'o'i da aka kago irin wanda ba su da asali da lokacin annabi. Duk abin da aka kirkiro na ibada, kowace irin ibada ce, irin wanda lokacin annabi babu ita, to ku nisance ta. Lalle ku riƙe sunna ta ɗin nan da fiƙoƙinku, ku gatse ta da haƙoranku ta yadda ba za a ƙwace muku ita ba. Domin dukkan wani ƙagaggen al'amari wanda baya da asali a lokacin annabta to ya zama bid'a. Wato kaga a nan sai manzon Allah yayi nasiha wa al'umma cewa idan an samu saɓani ga hanyar da za a bi dan mutum ya samu hanya ta gari. Sannan kuma a wani hadisin da ya nuna cewa al'ummar Yahudu sun kasu kashi 71, al'ummar Nasara kuma sun kasu kashi 72, sai kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kuma za ta kasu kashi 73. Sai ce cikin kashi 73 dukkaninsu ‘yan wuta ne sai kashi ɗaya. Sai wani sahabi ya tambaye shi, su wane ne kashi ɗayan da suka yi ragowa da ba za su shiga wuta ba? Sai manzo Allah ce humul jama'a. Wato abin da yake nufi da jama'a, taron al'ummar musulmai da ke ƙarƙashin koyarwar Qur'ani da hadisi, don su ne ake kira da jama'a. A wata riwayar sai ce ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda duk ya kasance akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina, to wannan su ne wanda za su tsira a gobe kiyama. To kaga kuwa akan abin da annabi yake kai shi da sahabbansa, A daidai lokacin babu wata ɗariƙa cikin ɗariƙu, babu wata ƙungiya cikin ƙungiyoyi, babu wata mazhaba cikin mazhabobi. Don haka a ɓangaren aƙida abin da annabi yake kai shi da sahabbansa, a ɓangaren ibadoji abin da annabi yake kai shi da sahabbansa, akan ɗabi'u da suluk halaye na gari akan abin da yake kai annabi yake kai shi da sahabbansa. Wanda duk ya kasance akan haka bai tasirantu da ƙungiyoyin da suka zo daga baya ba, ko ƙungiyoyi da suke sanadiyar ɓargace wasu daga al'ummar musulmi wani dalili ne da ya shafi aƙida, ko wanda suke wani dalili ne da ya shafi ibada, ko wanda suke wani dalili ne da ya shafi suluk ɗabi'a da halaye, duk baka tasirantu da su ba. Ka tasirantu ne kadai da tarihin annabi. Ka ɗauki hoton rayuwarsa a zamansa na Makka da zamansa na Madina, ka yi ƙoƙarin kwafayin ɗin wannan hoton nashi a cikin maganganunka da ayyukanka. Ka tasirantu da rayuwarsa ta zamansa da iyalinsa, rayuwarsa ta lokacin da ake zaman lafiya ko lokacin da ake yaƙi da jihadi, rayuwarsa ta shi kaɗai ko rayuwarsa a matsayinsa na makwabci, rayuwarsa ta lokacin da ya zama suriki ya auro a wani gida, ko lokacin da ya zama suriki shi ya aura a wani gida. Duk wannan sai kasance shine abin da ka makalkalewa a cikin maganganunka da ayyukanka. To tabbas kana cikin wannan tawaga guda ɗaya da annabi ya ce su kaɗai za su tsira. Amma duk mutumin da ya tasirantu da wani abin da ba na annabi ba daga baya, to akwai tsammani, ko in ce akwai razani da tsoron cewa baya kan tafarkin da annabi ya ce idan an hau kai za a tsira, baya cikin waɗanda suka je tudun mun tsira. Da haka lalle ya kamata mu kiyaye. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Wanda duk suka rarraba addinin su suka zama kungiyoyi daban-daban, baka cikin su. Innama amruhum ila Allah, sanadai al'amarin su na wurin Ubangiji. Thumma yunabbihum, sannan Allah zai ba su labari abin da suka kasance wato ainihin suna aikatawa. Thumma yunabbihum bima kanu yaf'alun, Allah zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah ce man ja'a bil hasanati, dukkan wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, falahu ashru amsalha, to za a bashi sakamakon irin wannan aikin guda 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, dukkan wanda ya zo da mummuna guda ɗaya, fala yujza illa mislaha, ba za a sakan ya masa da komai ba sai kwatankwacin wannan mummuna ɗin guda ɗaya. Wahum la yuzlamun, su mutane ba za a zalunce su ba. Wato sai wannan ya nuna faɗin rahamar Ubangiji. Allah na son bayinsa da rahama, baya son su da azaba. Allah na son sauƙi tattare da bayinsa, baya son tsanani a gare su. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Domin inda a ce Allah na nufin tsanani a bayinsa, yadda idan kai aiki ɗaya aka baka lada 10 kyakkyawan aiki, to idan kai mummuna aiki guda ɗaya ma ya kamata a baka zunubi 10. Amma sai kai aiki na kirki guda ɗaya sai a baka lada 10, sai kai aikin zunubi guda ɗaya kuma sai a baka zunubi guda ɗaya. Wato kaga ɓangaren rahamar Ubangiji ya yalwaci ɓangaren azabarsa. Da haka ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahamata ta yalwaci ko ina da komai da kowa. Fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Zan tabbatar da wannan rahamar tawa ga waɗanda suke takawa, suke jin tsoron Allah, kuma suke imani da ayoyin Ubangiji. Ha ko mala'iku suka tabbatar mata da cewa rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Ya Ubangiji, ka yalwaci kowane irin abu ta fuskar ilimi, kuma ka yalwaci kowane irin abu wato ainihin ta fuskar rahama. Rahamarka ta kai ko ina, kuma saninka ya kai ko ina. Irin yadda baka jahiltar komai a duniya, to haka babu wani abin da bai amfana da rahamarka ba, sawa'un cikin mutane ne ko cikin aljanu. Sai dai akwai wanda suka samu cikakkiyar rahama, akwai wanda suka samu rahama tawayayya ba cikakkiya ba. Mummunai masu imani sun samu cikakkiyar rahama a duniya da lahira. A duniya musulunci ya kare jininsu, ya kare dukiyoyinsu, haramun ne zubar da jininsu ko cin dukiyarsu. A lahira kuma Ubangiji ya tsare su daga azabar wuta. Wannan cikakkiyar rahama kenan. Kafirai kuwa sun samu wani ɓangare na rahama tunda aka turo manzon Allah ya yi kiransu ko sa yi kalmar shahada don su musulunta, ko kuma alal akalli aka saukar da waɗansu dokoki da suka ƙunshi yin sulhu da su ko da ba su musulunta ba, a ba su wani lokaci na an tsagaita wutar yaƙi da su. Ai ɓangare na rahamar Ubangiji din, ba dan rahama ba da ba za a shar'anta yin sulhu da su har ma a saurare su ba, amma sai aka shar'anta yin sulhu da su, aka shar'anta kyautata musu da ihsani a gare su. Idan mutum yana musulmi iyayensa suna kafirai, ai duk wannan ɓangare ne na rahamar Ubangiji. To amma fa wannan za su amfana da shi ne kadai a nan gidan duniya banda lahira. Da haka dai faɗin rahamar Ubangiji ne yasa Mutum idan ya aikin kirki guda ɗaya sai a bashi lada 10, amma idan ya mummunan aiki guda ɗaya kuma sai a bashi zunubi guda ɗaya. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamuna. Lalle ba za a zalunce su komai ba, inji Allah. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce an baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam labari na lokacin da na sha alwashi, na yi alkawali, na ce wallahi la asumanna nahara wala aqumanna laila ma ishtu. Yace wallahi matuƙar ina raye to kullun sai na yi azumi da rana, da daddare kuma sai na yi qiyamul laili, matuƙar rayuwa ta abin da zan yi kenan. An ba manzon Allah wannan labarin. Manzon Allah ya tura aka kirawo ni, na ce da shi hakika na faɗi haka manzon Allah. Manzon Allah ce fa innaka la tastati'u zalik, ba za ka iya yin wannan ba. Kullum kai azumi da rana, da daddare kai kiyamul laili, ba zai yiwu ba. Ginin jikin da aka yi wa dan adam ba zai iya jurewa wannan ɗawainiyar ba. Don haka shawarar da nake baka shine fasum wa aftir wa qum wa nam. Wani lokacin ka yi azumi, wani lokacin ka sha ruwa, wani lokacin da daddare ka yi sallah, wani lokacin ka kwanta ka yi barci. Don haka wasu mina shahri salasata ayyam, a kowane azumi, a kowane wata ka yi azumin kwana 3 mana, ai ya ishe ka. Saboda idan kowane wata ka daure ka yi azumin kwana 3, ko kika daure kika yi azumin kwana 3, ma'ana kamar ka azumci watan ne. Idan mun ɗauki wannan azumin naki guda 3 mun ɗora shi akan sikelin man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ma'ana kowane aiki ɗaya lada 10, ma'ana azumin kwana ɗaya sai a baki ladan azumi nawa kenan? 10, wani ɗayan 10, wani ɗayan 10, kamar kin yi wata guda kenan. Manzo Allah ce da shi kai azumi guda 3 mana kowane wata, fa innal hasanata bi ashri amsalha, aikin kirki guda ɗaya za a bayar da kwatankwacin sa guda 10 na lada. Wa zalika mislu siyamid dahar, in kowane wata mutum zai azumin kwana 10 sai ya zanto ladan da zai samu kamar gaba ɗaya a azumin kwana 3, kowane wata mutum ya azumin kwana 3 sai ya zanto ladan da za a bashi kamar gaba ɗaya a rayuwarsa azumi yake, bai taɓa shan ruwa ba. In mun bi ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Sai Abdullah bin Amr bin al-As ya ce inni utiqu afdala min zalika, zan iya sama da haka, a dai bani izini. Sai manzon Allah ya ce da shi fasum yawman wa aftir yawmaini, idan haka ne ya azumin kwana ɗaya sai ka sha ruwa kwana 2, ka sake yin azumin kwana ɗaya ka sha ruwa kwana 2. Ma'ana sai ya zanto a wata guda azumin kwana nawa mutum zai yi? 10, kwana 20 kuma ya sha ruwa kenan. Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce inni utiqu afdala min zalika, manzon Allah zan iya yin sama da haka. Sai manzon Allah ya ce fasum yawman wa aftir yawman fa zalika siyamu Daud alaihi salam. Kai azumin kwana ɗaya mana sai ka sha ruwa kwana ɗaya, ka sake azumin kwana ɗaya ka sha ruwa kwana ɗaya. Wannan shine azumin Annabi Dawud alaihi salam, wa huwa afdalu siyami, kuma wannan shine mafificin azumi. Abdullah bin Amr bin al-As ya ce inni utiqu afdala min zalik, ya ce ni da abani izini zan iya yin sama da haka, wato dai yana son kullum sai yayi azumi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce la afdala min zalika, ba wani azumin da yafi wannan. In dai har kai sama da haka to kuma ka shiga cikin wani abun daban wanda shari'a ba ta yi maka izini ba. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Abinda hadisin yake nunawa, an ba mutum izini dangane da azumin nafila, azumi 3 a kowane wata. In zai iya sama da haka 10 a kowane wata. In zai iya sama da haka yau ya azumi gobe ya huta. Amma ba a baka izini ba azumin nafila ka yi a jere wata guda cur, wannan ya saba koyarwar manzon Allah. Da haka muka sha faɗa a cikin karatu cewa azumi da mutane suke yi na watan Rajab gaba ɗayansa, kuma aka sa masa suna azumin tsofaffi, da na sallar tsofaffi shine Sha'ban gaba ɗayansa, bid'a ne, ya saba sunnar manzon Allah. Duk wanda ya wannan baya da lada. Dan ga dai hadisi kun ji cikin Sahih Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan su malamai yan son zuciya sai su yi ƙoƙarin dora mutane kan abin da aka saba. Su ka'idar da suka ɗaukarwa kansu ta karantarwa shine duk abin da aka gada iyaye da kakanni ba za su iya faɗa da shi ba, dan kar iyaye da kakanni su yi fushi da su. Mu kuma ka'idar da muka ɗaukarwa kanmu da tsari shine duk Duk abin da ya tabbata daga bakin manzon Allah cewa ya faɗe shi, to za mu faɗe shi ko da iyaye da kakanni za su ji haushi, sai dai in sun ji haushi mu ce Allah ba su haƙuri, amma dai wannan baya hana mu faɗe shi. To kaga akwai bambanci tsakanin tsari guda biyu, tsarin mutumin da yake ginuwa akan Allah ya ce manzon Allah ya ce, da kuma tsarin mutumin da yake ginuwa akan al'ada da abin da aka gada iyaye da kakanni. Wato dai kun ga manzon Allah sai ya hana Abdullahi bin Amr bin al-As cewa kar ya azumi sama da wannan. Dan haka dai Allah madaukakin sarki ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Sai Allah ce
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Ubangiji ce kul ka ce da su innani hadani rabbi, lalle ni kam Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, ya zuwa tafarki madaidaici. Menene tafarki madaidaici? Shi aka fassara da cewa dinan qiyama, addini miƙaƙƙe, millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, hanifa, wanda yake miƙaƙƙe akan tafarkin gaskiya. Kadaicinsa na kasancewarsa shi kadai bai sa ya biye wa taron waɗanda suka fi shi yawa ba cikin mutanen garinsa, iyayensa da danginsa, tunda su suna kan karkataccen addini, fanɗararren addini. Wa ma kana minal mushrikin, da ɗaya Annabi Ibrahim bai kasance cikin masu shirka ba. Qul ka ce inna salati, lallai sallata, wa nusuki da yankana. Lafazin nusuk yana da ma'ana guda biyu, yana ɗaukan ma'anar yanka, sannan lafazin nusuk yana ɗaukar ma'anar ibada cikin ibadojin aikin haji ko ibada cikin ibadoji da ake cikin umara. Da haka ɗawafi nusuk ne, sannan kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa shi ma nusuk ne, sannan kuma tsayawan Arfa nusuk ne, sannan aski da jifa duk nusuk ne. Allah ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Wato idan kun kammala ibadojinku na aikin haji kenan, fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda zikra. To amma abin da ake nufi da nusuk a nan cikin wannan aya shine yanka, dabba da mutum zai kwantar ya yanka dan neman kusancin Ubangiji a matsayin ibada. Sawa'un wannan dabba ya yanka ta ne ranar Idi, babbar sallah, ko ya yanka ta ne ta hadaya, ko ya yanka ta ne ta ragon layya, a ragon da ya shafi suna, ko dukkan wani yanka na ibada ko bakance. Duk dai abin da mutum zai yanka ya kasance ya yanka yana mai neman kusancin Ubangiji. Shi shine inna salati, sallata, wa nusuki, da yanka da nake yi, wa mahayaya, da duk abin da zan aiwatar a rayuwata, wa mamati, da abin da nake so in mutu a kai, lillahi, mallakar Allah ta'ala ne shi kadai, rabbil alamin, ubangijin halittu. La sharika lahu, babu abin bauta bisa ga tarayya sai shi, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Shine ba da abokin tarayya cikin bauta ta sa. Wa bizalika umirt, kuma da hakan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai wanda za su miƙa wuya a cikin al'ummata. Lafazin cewa ni ne farkon musulmai yana nufin a cikin al'ummarsa da aka turo shi, amma kafin shi an samu musulmai a duniya. Annabawa da suka rigayi manzon Allah gaba ɗayansu kowanne da musulunci ya zo. Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail musulunci suka yi, don sun ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Annabi Yusuf ba musulunci ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Amma abin da yake nufi da cewa farkon musulmai, ma'ana a cikin al'ummarsa. Wannan kuma baya nuna annabi ne farkon halitta kamar yadda waɗansu suke ƙoƙarin fassara ayar da haka. Annabi ba shine farkon halitta ba. Farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Yace da alƙalami yi rubutu, alƙalami ya ce me zan rubuta? Allah ya umarce shi da rubuta duk abin da zai faru a duniya, hatta wannan zaman da muke yau.
Fajara bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Da haka sai alƙalami ya gudana wajen rubuce duk abin da zai faru tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta. A taƙaice dai abin da yake nufi da cewa wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai, ma'ana masu miƙa wuya a cikin al'umma ta kenan. Sai Allah ce:
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah ce kulka ce da su a ghairallahi abgi rabba, wani wanda ba Allah ba shi zan nufata in riƙe shi a matsayin Ubangiji, in riƙi abubuwan da kuka riƙe su kuka ba su sifa ta ilahantaka kuke bautata musu, irin waɗannan kuke so ni ma in riƙe shi in mayar da shi abin bauta, in yadda shi ke kashewa ya raya, in yadda shi ya cancanta a bautata masa shi kadai. A ghairallahi abghi rabba wa huwa rabbu kulli shay, alhali Allah shine mahalicin kowa mahalicin komai, sai in sa masa kishiya in yarda ga wani abin bauta ba shi ba. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, babu wata rai da za ta aiwatar da wani abu ko ta aikata wani abu face abin ya koma kanta. Ma'ana ni ina kan aƙidata ta kaɗaita Allah da ibada, ko da kun ce ko za ku kafe wajen aƙidar ku ta haɗa Allah da wani wajen bauta, aikin da kuka yi mummuna ba zai shafe ni ba, kyakkyawan aiki na ni kuma zan ci moriyarsa, ku ba za ku amfana da shi ba. Shine ma'anar wala taksibu kullu nafsin illa alaiha wala taziru waziratun wuzra ukhra. Sannan babu wata rai da za ta ɗauki laifin wata rai, abin da wane ya aikata mummuna shi za a baiwa zunubin shi kaɗai, ha kuma abin da wance ta aikata mummuna ita kaɗai zunubin zai riske ta, wani baya ɗaukar laifin wani. Shine ma'anar wala taziru waziratun wuzra ukhra. Wannan ɓangare na wannan aya ya maimaito a cikin Alqur'ani. Sannan sai kuma ga wani hadisi daban cikin Sahih Bukhari daga ummuna Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace manzon Allah ya wuce ta wani kabari na wata bayahudiya ta mutu, danginta kuma suna yi mata kuka. Sai manzon Allah ya ce innahum laybukuna alaiha wa innaha latu'azzabu fi qabriha. Su suna nan suna turusa mata kuka, ita kuma tana can cikin kabarinta ana yi mata azaba saboda kukansu. Ma'ana sai wannan hadisin ya nuna cewa idan muka yi wa mamatanmu kuka to za a kama su da laifi a cikin kabari a yi musu azaba saboda kukan da muke musu, gwargwadon yawan azabar gwargwadon yawan kukan da muka yi. Sawa'un mahaifi ne, miji ne, wa ne, ɗa ne, ƙani ne, ƙawa ce, aboki ne, duk wani naka da ya mutu sai ka tsaya kake ta rusa kuka, to gwargwadon yawan kukanka gwargwadon yawan azabar da za a yi masa a cikin kabari. Kila wani ya ce wannan bai hudiya ce. A wata riwayar ta hadisin da ke cikin Bukhari manzo Allah ce innal mayyita la yu'azzabu fi qabrihi bima niha alai. Mamaci ana masa azaba cikin kabarinsa saboda kuka da mutanensa suke masa. To idan muka lura da wannan hadisi na manzon Allah, muka kalli wannan gaba da ke cikin aya wala taziru wazratun wuzra ukhra, sai muga kamar akwai cin karo da juna. Ayar ta ce wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai, in kukan nan laifi ne to ai waɗanda suka yi kukan ya kamata a ce an kama da azaba, ba wanda yake cikin kabarin mutum da ba shi yayi kukan ba. Amma gashi hadisi ya nuna waɗansu suna kuka, a sanadiyar kukansu ana yin azaba ga wani wanda yake kwance cikin kabari. To yadda malamai suke yin bayani tsakanin ayar da hadisin shine, wato hadisin ya zo ne a bisa ga al'adar da Larabawa suke kai. Su yin kuka a wurinsu abu ne mai mahimmanci, idan ɗan uwanka ya mutu kai masa kuka. Shi yasa ma idan mutum zai mutu, kafin ya mutu sai ya yi wasiya, ya tara dangin gidansa, ya ce da Allah ina so idan na mutu A yi mun kuka da yawa wanda ya ɗara duk wanda aka taɓa yawa a garin nan, dan a san cewa ni ma ɗan dangi ne ba bare ba ne ba, kuma a san cewa lalle a gidanmu ana ƙaunata, ana ji da ni, mata na suna bala'in sona, sannan ‘ya'yana suna ji da ni, yayyena da dangina duk suna kula da ni, da haka ai mun kuka da yawa wanda ya ɗaran sauran. To kun ga a nan gurin in kukan mutuwa laifi ne, kuma ya zanto mutum ya zo ya tara mutanensa ya umarce su da su yi kuka ko da bayan mutuwarsa, lokacin da ya mutu din suka yi, idan aka kama shi da azaba, an kama shi da abin da yake laifinsa ne ko ba laifinsa ba ne? Laifinsa, saboda me? Yayi wasici da shi, yayi umarni da shi. To shine abin da hadisin ke nunawa. Dukkan mutumin da yayi umarni cewa bayan ya mutu a yi masa kuka da yawa kuma aka yi masa, to yana ciki. Ko mutumin da bai yi umarni ba amma ya san a al'adar garin su in an mutu din ana kuka din, ko bai taba hana iyalinsa ba, ya bari ya mutu kuma suka yi, to nan ma yana da laifi. Wancan na farko ya yi wasiya ya ce a yi masa kuka, don haka aka kama shi da laifi lokacin da aka yi masa kuka din, aka yi masa azaba cikin kabari. Wannan na biyu ya sani a al'adan garin su yi ake, a family din su ma in an mutu yi ake, amma bai taba cewa matansa ba in na mutu kar ku yi mun kuka, bai taɓa faɗawa ‘ya'yansa da ƙannansa cewa ko na mutu kar ku yi mun kuka ba. To sai ya ƙyale suka yi, to za a yi masa da azaba ne saboda sakacin dan bai musu wa'azi ba. Amma idan mutum ya yi musu wa'azi ya ce in na mutu kar ku yi mun kuka, kun ji, ya faɗa matansa, ya faɗa ‘ya'yansa, ya faɗa wa ƙannansa, shi ya riga ya fita, da ya mutu suka yi wannan ba za a kama shi da azaba cikin kabarinsa ba, ya da laifi. Lalle ne mutum ya kasance ya faɗakar. Don haka dai a taƙaice wannan ayar ba ta cin karo da hadisi. Kuma a taƙaice yin kuka ɗin nan, ko mutum ya yi wasiya a yi ko bai yi wasiya a yi ba, amma ya san ana yi, bai taɓa hanawa ba, bai taɓa yin wasici cewa in yi mutu kar a yi masa ba, duk wannan idan suka mutu za a yi musu azaba a cikin kabarinsu gwargwadon kukan da danginsu suka yi musu. A nan kuma ina so in ƙara muku bayani da cewa kuka ɗin iri biyu ne. Akwai kuka wanda ya shafi wato ainihin mutum ya fitar da hawaye a cikin zuciyarsa, amma bai ta ƙugi da ruri kamar jiniya ana jinsa a makwabta ba. Ya damu saboda mutuwar uba ko uwa ko wa ko kane ko mata ko kanwa ko ma duwaye, idanunsa ya fitar da hawaye, ya samu kansa cikin damuwa. Wanda yake wajen masallacin nan bai san me yake ba, sai in ya zo zai ga yana hawaye yana gogogewa. Irin wannan kukan babu laifi idan mutum ya yi. Manzon Allah ya yi irin wannan kukan lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, yake cewa lalle zuciya tana cikin damuwa, lalle idanu suna fitar da hawaye, amma babu abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yi izini, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma game da rabuwa da kai Ibrahim, lalle muna cikin damuwa da bakin ciki. Haka manzon Allah ya faɗa lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu. An ga idanunsa ya zubar da hawaye, zuciyarsa ta damu, gwargwadon lokacin da mutum zai iya yi a al'adance yana cikin damuwa. Wannan kukan babu laifi a kai idan mutum ya yi shi sakamakon mutuwar wani nashi makusancinsa. Kuka na biyu wanda ake yi da raki da ɗaga murya da yayyaga riga da faɗuwa da birgima da marin kai wani lokacin da kwaye gashin kai a barbaza shi. Mutanen jahiliya duk su suka riƙa yin wannan, maguzanci ne. Mace da aka yi mata mutuwa daga nesa in an faɗa mata dama farkon abin da za ta fara yi ta kama wuyan riganta ta keta da sauransu, ta cire ɗan kwalin ta jefar, ta girgiza gashin kanta, ta burkita shi, tana ihu tana birgima, ana kama ta ana daddanne ta, wata sai an rufe ɗaki. To irin wannan kukan wadda take yi ta yi aiki na jahiliya, kuma za a yi mata azaba akan wannan. Kuma idan wanda take yin kukan shi ya yi mata umarni ta haka bayan ya yi, shi ma a yi masa azaba cikin kabari. Idan ya san za a yi kuma bai hana ba kafin mutuwarsa, kuma a yi masa azaba cikin kabari. Amma in ya hana, su ne ba su daina ba, to su kaɗai za a yi wa azabar, su abin ba zai shafe su ba. Manzo Allah ce laysa minna man latama al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'awal jahiliya. Baya cikin mu mutumin da yake marin kansa saboda wani abu na bakin ciki ya samu, ko wanda zai keta tufafinsa saboda wani abu na bakin ciki ya samu, ko mutumin da zai rinka yin da'awa irin ta jahiliya.
Da'awa irin ta jahiliya ita ce ta'adadu mahasinil mayyit, ididdiga ayyukan kirki da mamacin ke yi. Wane mai yi mai na kaza da kaza kuma ya rasu, wane mai kaza mai kaza, wane mai kaza, mutum yayi ta lissafin waɗansu ayyukan sa na alkhairi. In aka lissafo aka lissafo sai a rushe da kuka, in aka lissafo aka sake tuno wani abu kuma sai a sake wani sabon kukan. To wannan jahiliya ne ko maguzanci ne, bai halatta musulmi yayi wannan ba. Amma damuwa ta zuci, hawaye ya fito ba tare da kogi ba, wannan babu laifi dan mutum yayi, ɓangare ne na rahama. Wannan ko rashin lafiya wani ya samu kansa a ciki, in ka gan shi zaka iya irin wannan. An kawo yaro a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana dab da mutuwa, yana shaƙewa, numfashinsa na ɗaukewa ɗai ɗai, sai manzon Allah ke zubar da hawaye. Sai wani sahabi ya ce har kai ma manzon Allah? Sai ce to ai wannan ɓangare ne na rahama da Allah ke sawa a cikin zukatan bayi. Ma'ana ya tausaya wa wannan yaron halin da yake ciki tun kafin ya kai ga mutuwa. To irin wannan babu laifi. Sannan su mutanen jahiliya har ma biya ake kukan. Akwai waɗanda suka kware da irin wannan kukan cikin mata. Idan an yi mutuwa su ake zuwa a fara faɗawa cewa wane ya mutu. Ta ce to wannan nan meye matsayinsa kafin ya mutu? A ce yana ciyar da miskinai, yana taimakawa gajiyayyu, jarumi ne a wajen yaƙi, ko gawurtaccen ɗan farauta ne, ko cikakken mashayi ne. Saboda su 'yan jahiliya ba ruwansu don mutum mashayi ne, duk wani abin alfahari ne, saboda maguzanci ɗin da jahiliya. Sai a ba ta lissafi cikakken rajista na abubuwan da ake son ta rinka faɗa. To daga can idan ta taho daga gidanta dama za ta sa kuka kaya, suna da uniform ɗinsu na kukan, baƙaƙe kuma da datti haka a jikinsu, alamar baƙin ciki da damuwa kenan. To sai ta taɗa muryarta irin yadda ake guda, ta fi ta guda ƙara, sai ta rinka lissafin ayyukan, sai ta taho gidan mamacin. To gwargwadon daɗewar a wurinsu, su gwargwadon burgewa kenan. Irin wato biki ya kai biki, ma'ana kuka ya kai kuka, daga nan sai dai a dawo baya. Idan ta kai ai ba wanda ya more da waɗanda suka yi masa kuka irin wane, ai wance aka ɗauko ta yi masa kuka. To idan amfanin gane wannan, wato don mu gane rahamar da Allah ya mana saboda musulunci. Amma amfani na biyu, don mu gane har yanzu kuma a cikin garurukan ma akwai inda ake irin wannan, duk da ba biya ake ba, amma akwai ƙwararrun kuka wanda za su zo su yi fi sabilillahi. Su ba biyan su za a yi ba, ko mu ce fi sabilin shaitan, ba za a ce fi sabilillahi ba, su ba biyan su za a yi ba, amma dai za su zo sun iya wannan tarar dan aji a gane lalle fa wato an yi mutuwa a dangi. To kun ga wannan shine hakikanin jahiliyanci kenan, har a biya wata dan ta zo ta yi irin wannan kukan a ɗauka haya. Sannan kuma har bikinsa ake yi. Yaya ake bikinsa? Idan aka yi miki mutuwa, mijinki ya mutu ko mahaifiyarki ko mahaifinki, ƙawayenki sai su zo da irin wannan kukan su yi miki da yawa. To duk cikin ƙawayenki da suka zo da kuka, kuma wace ce ta yi mai yawa, wace ce ta yi ɗan kaɗan, wace ce wadda kawai ƙwalla ta yi, wace ce ta zubar da hawaye kuma da yawa, wace ce idan ta yayi ja yayi hulu-hulu. To ke ma sai ki rama mata idan an yi mata mutuwa, gwargwadon ɗan abin da ta yi, ke ma shine ɗan abin da zaki mata. A yanzu ana wannan ko ba a yi? Na tabbatar mata suna yin wannan. Idan aka mutu cikin ƙawayenki wadda sun suna kuka, to wannan kan lallai tana cikin alal baiti ta kusa ce. Amma wadda ta zo idanunta a bushe, a ce aha, ba nan ba aka yi mutuwa, ta zo nan gurin idanunta kema da gasta tashi ta tafi, ba ko kuka ba ta yi ba, ko kwalla duka ma, ko minti 10 ba ta yi ba, ko minti 15 ta tashi ta tafi. Ita ma idan ta je ranar da za ta yi mata ta'aziyya, sai ta je ma cikin ado za ta je, ba ma za ta sa hijabi ba. In ko ta sawa bakaken kaya ta miki ta'aziyya, ma'ana alamar bakin ciki, ke ma sai ki sa bakaken kaya. Kuma shi wannan sanya bakaken kaya din da alamar bakin ciki shi kanshi jahiliya ne. Ba a ce sai bakaken kaya ba, hijabi kawai za a sa, ko baki ne, bulu ne, green ne, wani iri ne, amma wace a sa bakaken kaya kamar abin nan, san bai dace da koyarwar musulunci ba. Ku yi haƙuri in na tsawaita, aya ta kusa da ƙarshe ce. Kuma alal akalli dai waɗansu al'adu ne waɗanda duk da cewa a jahiliya aka yi su, amma akwai ire-iren su a yanzu. Fatanmu shine mu yi ƙoƙarin rayar da ko gudanar da rayuwarmu a kan tsarin da musulunci ya koyar da mu. Wala tazru wazratun wazra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan ya zuwa ga ubangijin kuma komar ku take. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, sai ba ku Labarin abin da kuka kasance kuna saɓani a cikinsa. Allah ce
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Ubangiji ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah shine ya sanya ku ku zanto mamaya a ban kasa. Iyayenmu mu zanto mu ne masu maye gurbin su, ƴaƴanmu su kuma su maye namu gurbin bayan mutuwar mu, jikokinmu su maye gurbin ƴaƴanmu. Shine khala'ifal ardi, halifofi a ban kasa. Wannan ya mutu, a daidai ranar da ya mutu kuma a ranar za a haifi wani. Ranar da kai kake barin duniya, ranar kuma wani yake shigowa. Shine khala'ifal ardi. Ranar da ka bar wani gari kana jin ya ishe ka, a ranar shi kuma wani shigo, ranar zai fara zama. Khala'ifal ardi din kenan. Haka Allah ya gudanar da duniya akai. Wa rafa ba'dakum fawqa ba'd. Kuma Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka sashin ku akan sashi. Ta fuskar halitta ba kyawun ku ɗaya ba, wani ya fi wani kyawun halitta, wani ya fi wani ƙoshin lafiya, wani ya fi wani ƙarfin jiki, wani ya fi wani kuzari da gaggawa da hanzari. Ta fuskar dukiya wani ya fi wani dukiya, ta fuskar mulki wani ya fi wani, ta fuskar ilimi wani ya fi wani. Ubangiji ya ɗaukaka darajojin ku sashi akan sashi. Ya tabbata cikin hadisin Muslim, manzon Allah ce inna dunya hulwatun khadira, duniya tana da daɗi kuma kore shar take idan ka duba wani sasanni nata. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Ubangiji zai halifantar da ku cikinta, fa yanzura kaifa ta'malun, dan ya ga me za ku aikata. Fattaqud dunya wattaqun nisa, ku kiyayi duniya kuma ku kiyayi kaidi da makida irin ta mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fin nisa, domin farkon fitinar da ta fada cikin banu Isra'ilawa ta shafi mata ne. Mahallu shahidi cikin wannan hadisi, manzo Allah ce wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah zai halifantar da ku cikin ƙasa dan ya ga me za ku aikata. Kaga nan gurin khala'ifal ardi kenan. Wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum. Allah yana ɗaukaka sashi akan sashi dan ya jarrabe ku cikin abin da ya baku. A jarrabe mai kuɗi da talaka, talakan ma mai naci da roƙo. A jarrabi talaka da mai kuɗi, mai kuɗin marowaci wanda baya fitar da zakka. Kaga kowa an jarrabe shi da dan uwansa kenan. Shine libulukum fi ma atakum. Inna rabbaka sari'ul iqab, lalle Ubangijinka mai gaggawar ukuba ne, wa innahu laghafurur rahim, kuma lalle Ubangiji mai gafara ne sannan ko mai jin kai ne. Gaggawar ukuba sannan kuma ga jin kai da rahama ta Ubangiji. Ya tabbata cikin hadisi riwayar Muslim, manzon Allah ce law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allah min al-uquba ma tami'a bi jannatihi ahad. Da mummuni ya san abin da ke wurin Allah na uquba, girman azaba da Allah ya tanadi, da sai mutum ya ɗauka ma ba wanda zai iya shiga aljanna. Walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allah min ar-rahma ma qanita min jannatihi ahad. Da kafiri ya san abin da ke wurin Allah na faɗin rahama, to da babu yanda za a iya ɗebe ba wani mutum a sararin duniyan nan da zai iya ɗebe tsammani cewa shi dan aljanna ne. Wato wannan hadisi ya dace da ayar ko ƙarshen ayar da yake cewa inna rabbaka sari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta'ala shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala shi yafe mana.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Wannan shine ƙarshen suratul an'am. Abinda muka ji Allah ba mu ikon aiki da shi.
Amin ya rabbal alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. A yau kafin mu soma karanta tambayoyi, ya kamata mu tuna wa kanmu da mu da 'yan uwa mata wani kulli wanda Malam Ja'far ya faɗa a cikin tafsirin, wanda kuma halin da ake ciki yanzu, wallahi halin da ake ciki kenan yanzu. Malam wane ya ce, kuma mutum ya tambaye malam wane, zai koma kuma ya je tambaye malam wane, me malam wane ya ce? Ai ya saba wa, to ya wane za mu kama ne? To malam wane ya ce kaza, to kuma an ce kaza, to mu kuma a ƙungiyar mu an ce kaza, to ya za mu yi ne wannan abu? To Malam Jafar ya warware mana yau.
Abin da ya kamata mu yi, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan wannan. To wannan bayanin da Malam Jafar ya faɗa ɗin nan, to wallahi ya kamata mu kama shi mu riƙe, shine guzurin mu ne, kuma babban guzuri ne wannan. Idan ka rasa wanne za ka kama, wanne za ka kama, sai ya ce sai ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bi ni da kuma khalifofi na guda huɗu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da shi da sahabban shi, to shine addini. To mu masu ɗan ƙananan fahimta, ya za mu yi mu gane wannan? Da an ce ga abu kaza yana da falala, Annabi yayi? A'a, Annabi ne bai yi ba. In an yi kuma a nuna a cikin hadisi. Sahabbansa sun yi? A'a, sahabbansa ma ba su yi ba. To shi kenan, wannan sai mu tura shi baya. Menene sahabbansa suka yi? Sahabbai sun yi kaza, Annabi ya yi kaza, sahabbai sun yi kaza. Mu masu ƙaramin ilimi, abin da ya kamata mu tambaya ke. Kar wani malami ya mana gizo, ka ce ayi kaza, eh, to akar makalla, ina muhallin shayi? Wato wannan din shin Annabi yayi da jama'an shi? A'a, mu dai malaman mu sun ce ayi, to shikenan, eh, to yana da kyau, kawai sai a je wannan aje. Wannan shine zai sa mu din da yake da bamu da zurfin ilimi da za mu je mu leƙa nan, mu karanta nan, mu duba nan, mu karanta. To wannan muka riƙe wannan igiyar, to alhamdulillah, insha Allah Allah zai taimaka mana mu samu mu tsira, mu shiga cikin jama'an da aka ce za su kasu kashi 73, amma kashi ɗaya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su shiga. To Allah ya sa mu cikin wannan jama'a.
An fara kafin ka fara nan. Nan ne za a yi mana akwai lokacin firamare ne kuma. Kafin a fara karanta tambayoyi, akwai abubuwa guda uku da nake son in faɗakar. Abu na farko, akwai 'yan uwa mata da suka kafa wata ƙungiya tasu ta mata kuma ta musulunci, wadda suka sa mata suna Al'usra Women Islamic Organization. Abinda Al'usra dama yake nufi kalma ce ta Larabci, wato kamar iyali. Manufar ƙungiyar tasu, kamar yadda suka zayyana, taimakawa yara ƙanana marayu, musamman da abin da ya shafi harkar karatunsu, sama musu makaranta tun daga mataki na firamare zuwa mataki na sakandare, yara ƙanana, don su zanto manya na gari. Sannan taimaka ma gajiyayyu, musamman kuma daga cikin mata 'yan uwansu. Da haka wannan manufa ce mai kyau, kuma tuni sun riga sun fara gudanar da ayyukansu. Da zo an sanar kafin a fara karatu, aka ce in ƙara sanarwa karo na biyu don aji. Kuma ƙungiyar a buɗe take cewa duk waɗanda suke son su shiga ko su ba da taimakonsu ko na wata-wata ko kuma kowane lokaci, ko suke son su taimaka marayu ta hanyar wannan ƙungiyar, ita ƙungiyar ta isar ga waɗanda suka cancanta, duk ana maraba da su. Sansanin ƙungiyar ko inda za a samu members ɗinta a makaranta ta Ummu Sulaim da ke Shehu Garbai. Kuma daga cikin iyayen ƙungiyar akwai Malam Ahmad Abdulkadir, wanda yana cikin malamai da suke karantarwa a nan masallacin, kuma yana cikin malamai na waccan makaranta da na ambata, sannan kuma da Malam Shu'aibu. Duk wanda yake neman ƙarin bayani zai iya neman ƙarin bayani ta hanyar waɗannan malamai guda biyu ko kuma waɗanda aka sani cikin shugabannin ko members na wannan ƙungiya da aka ambata. Muna fatan Allah ya sanya mata albarka ita ƙungiyar, kuma Ubangiji Ta'ala ya ba su ikon dogon kwana ta yadda za su aiwatar da muhimman ayyukan nan, musamman kulawa da marayu ta fuskar ilmantar da su, don aiki ne mai matuƙar muhimmanci. Na ga wata ƙungiya irin wannan a Bauchi, Jam'iyyatul Bir, wanda su ma waɗansu mata suka kafa da manufa irin wannan, kuma tuni sun riga sun fara aikin su. Da haka gaskiya samun irin wannan yana da kyau, Allah ya taimaka musu. Abu na biyu kuma akwai wata baiwar Allah, ko bara ne ko bara wata Alhaji Khalid, muka da yi bayanin ta a nan wurin karatu, musulunta ta yi, mutuniyar jihar Plateau ce, duka gaba ɗaya 'yan uwanta ba musulmi ba ne ba. Wani mutum ya aure ta, kuma bayan ta haihu kuma ta samu wani cikin, ya gudu ya barta, aka rasa inda yake, ya barta cikin wahala. Karshe dai na haɗa ta da waɗansu 'yan uwa a Jos, suka riƙe ta har ta haihu a wajensu, har yaron ya abin nan. Sannan daga baya ta taho nan, dan an ce mijin dan Maiduguri ne, aka zo aka yi ta neman sa, babu labarin inda yake. Karshe dai aka je kotu aka kashe auren, saboda haka ya zanto cewa ko ba wanda zai kula da ita. A nan muka yi bayani wurin karatu, aka samu wata daga cikin mata matasa karatu Mai tsoron Allah da takawa ta ɗauke ta ta riƙe ta a wurinta har tsawon wancan lokaci daga bara zuwa bana. To yanzu abin da nake sanar da ku shine farin cikin sanar da ku cewa Allah ya bata mijin aure, sun amince shi da ita za su yi aure. Kuma dukansu suka nemi alfarmar ya kasance kafin dai in bar gari ne za a ɗaura auren. In zaɓi lokacin da nake son ya dace da ni, na zaɓar musu cewa to gobe Lahadi, tunda gobe za mu rufe karatu na tafsiri na maza da la'asar. To sai ya kasance mun rufe tare da wannan ɗaura auren, kowa ya ta ga cewa tana da gata, tana da dangi, ita ma duk nan mu danginta ne. Kuma kun san aure yana buƙatar waɗansu abubuwa tunda ba ta da kowa sai Allah, sannan kuma sai ku. Da haka yanzu da ita da kuma wata wadda take ɗanta yana cikin wani matsayi na neman taimako, za mu nemi taimakonku da Allah ku taimaka a samu ɗan abin da zai iya tallafa mata wajen ɗan kayan bukatu, wanda idan an ɗaura aure ita ma za ta tafi gidan miji da ɗan dai waɗansu abubuwa da suka sawwaka. Saboda haka za a zagaya da robobin da kuke zuba taimako, sannan kuma cikin ku waɗanda za su iya taimakawa sama da wannan, ko gado ko katifa ko wani abu ko samira ko cokula ko zanen gado ko fulo ko wani abu, daga ba sa iya gabatarwa ta hanyar kwamitin masallaci kenan. Amma dai a yanzu za mu ci gaba da karɓan taimako kuma ana ansa tambayoyi. An ce ana kiran malama Zainab Umar, Zainab Umar Lawan, ana kiranta a waje. Da haka in ta ji wannan sanarwa sai ta je waje ana neman ta. Shi kenan Alhaji Khalid, sai mu ci gaba.
A karan Allah, kafin ku zo makaranta tambayoyi, wata yar uwa ta aiko da wata aya ta Qur'ani, kuma daga ƙasa ta rubuta tace Allah ga ta malam, wannan ayar da ita ake kafa hujjan maulidi, akwai maulidi a cikin Qur'ani, in ba a sani ba ga hujjan mu. To akramaka Allah, ko za ka mana bayani akan wannan ayar?
Ina jin tsarin da muke bi na tafsiri, musamman a bana a wannan shekarar, mun ɗauki salo ne na tafsiri da zai bayar da haske ga mutumin da yake son ya fahimci tafsiri, mace ko namiji, cewa kowace aya a madadin ya fassara ta da ganin damarsa ko gwargwadon fahimtarsa da harshen Larabci, ya yi ƙoƙarin samun hadisai da za su fassara masa ita ko ayyuka na sahabban manzan Allah. Tunda dai wannan aya kafin ta zo gare mu, manzan Allah ne ya fara karantar da ita ga sahabbansa. Shin yaya manzan Allah ya yi aiki da ita ko bai ba? Sahabbai sun yi imani da ita, sun yi aiki da ita ko ba su yi ba? To aikin nan da suka yi da ita shine maulidi? Ba wanda zai kawo maka tarihin wani sahabi ɗaya da ya taɓa yin maulidi, ko shi annabin kafin rayuwarsa, kafin mutuwarsa a ce ya yi maulidi. In ko ka ce ayar tana nufin maulidi kuma ya zanto annabi bai taɓa yin maulidi ba har ya mutu, wato kana cewa kenan annabi bai taɓa yin aiki da ayar ba har ya bar duniya. In ka ce ayar tana nufin maulidi, ya zanto Abubakar ya yi halifanci na shekara 2, Umar ya yi shekara 8, Usman ya yi shekara 10 ko 12 ko na makamancin haka, Aliyu ya yi shekaru 5 ko 6 yana halifanci, dukkaninsu ko ba su taɓa yin maulidi ba. Abin nufi sun yi shekara 30 tsakanin Abubakar da Umar da Usman da Ali, amma cikinsu ba wanda ya taɓa yin aiki da wannan ayar. Faɗin haka cin mutuncin sahabbai ne ko girmama su? Cin mutuncin su. In ko ka yadda sun taɓa yin aiki da ita, to ashe idan muka duba su kacokan ɗinsu ba ɗaya daga cikinsu da ya bayanin maulidi. In kuma akwai, muna jiran kowane malami da zai shiga rediyo ko talabijin ya buɗe shafin da fasali ya ce gashi an yi, amma sun san babu. To a nan sai ya zama ɗaya ne daga cikin al'amura guda huɗu. Ko dai ya zanto malaman da suka rubuta wannan littattafai dukkaninsu jahilai ne, sun jahilci matsayin maulidi don haka ba su kawo shi cikin littattafansu ba. Ko kuma mu ɗauka cewa sun san maulidi amma mantuwa suka yi, dukkaninsu sun yi mantuwa. Ko kuma mu ɗauka cewa sun san maulidi ba su jahilce shi ba, ba su manta ba, ɓoye gaskiya suka yi. Ko kuma mu ɗauka cewa a'a, maulidin baya cikin ƙa'idoji na addinin musulunci ne don haka ba su kawo shi ba. A cikin hudun nan wanne ne zai zama daidai?
Wannan na ƙarshe a karamar Allah.
Domin idan ba mu ɗauki wannan na ƙarshe ba, duk wanda muka ɗauka a can na ukun matsala ce.
Mu ce duk sun jahilce shi, to me amfanin?